Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwar muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda gabanta ya faɗi, ta ɗago ido a tsorace tana duban shi. Abinda ta gani a cikin ƙwayar idonsa ya sa ta yi saurin maida kanta ƙasa. Ya ce, "Kin yi daidai kenan?" A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya yi saurin katse ta ya ce, "Ba zan yi haƙurin ba." Ta buɗe baki cike da mamaki tana kallon sa. Abin da ya bashi dariya, ya iso gabanta. Ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Kai tsaye ya haɗa ta da jikinsa, ya matse ta yanda ba za ta iya motsi ba. Kwatsam ya ji Mama na ƙwalawa Fatin kira daga falo. Da sauri ya sake ta ya fito falon. Mama ta yi mai wani irin kallo, fuskar ta a tsuke ta ce, "Daman kana ciki?" Ya yi ɗan murmushi yana sosa ƙeya ya ce, "Yanzu na shiga." Ta harare shi ta ce, "To me ka shiga yi?" Ya ce, "A'a, gani na dai ban ga Fatin a falo ba, shine na bi ta ciki." Mama ta ja tsaki ta ce, "Ka ji da shi dai, ina Fatima?" Ya ce, "Kayanta take sawa." Ya wuce tebur yana buɗe-buɗen kayan abinci. Ya ce, "Mama, a sa su Fatima su kawo mana ɗakina, muna da yawa." Ta ce, "Kai ka fita daga idona Khalifa, babu abin da zai kawo Fatima ɗakinka. Kuma idan baka saurara da shiga ɗakinsu ba zan yi maganinka." A zuciyarsa ya ce, "A baya ma na taɓa Fatima, ballantana yanzu, ai zancen a ce kada in taɓa ta ma bai taso ba. Mutum da halak malak." Ummi ce ta taya shi kai abinci tana zolayarsa yana dariya. Ummi tana mamakin yadda Khalifa ya zamo mai mata walwala. Akan Fatima ya dawo kamar ba shi ba. Mutumin da murmushi ma a baya tsada yake masa, shine yanzu ake hira da shi yana dariya. In dai kana son ganin walwalar Khalifa, yi masa zancen Fatima. Wannan lamari yana ma zuciyar Ummi tare da gigita ta. Abinda ta tabbatar wa ranta shine na raba zuciyar Dr. Khalifa da son Fatima, sai dai mutuwa idan ransa ya bar jikinsa, amma ba dai wani boka ko malam ba. Abokansa suka tsare su da tambayar ina amarya, tunda an ce tana gidan dole suna son ganin ta. Khalifa ya marairaice fuska ya ce, "To ya zan yi? Mama ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce Fatima ba za ta zo ɗakin nan ba. Ni ban taɓa ganin irin wannan tsarin ba. Mutum da matarsa a ɗauki ido a ɗora mai, ko kallon Fatima na yi Mama sai ta hau faɗa. Na rasa dalili. Bata san jin zuciyata nake kamar za ta fashe ba idan tana hana ni ganin matata." Wani a cikinsu mai suna Nura ya ce, "Ai Mama ta yi min daidai. Sanin halinka ne ya sa ta yi ma haka. Idan aka ƙyale ka za ka iya kwana da Fatima a ɗakin nan, da safe kuma ka yi mursisi kana kallon idon mutane." Khalifa ya ƙara fusata ya ce, "Kai da Allah kar ka daɗa ɓata rai. Haramun ne? Haramun ne don na kwana da matata?" Dr. Bashir ya bushe da dariya ya ce, "Wannan ihu ne dai bayan hari. In ka isa ka tafi ɗakin Mama ka yi mata waɗannan faɗace-faɗacen. Ƙarshe ta ce sai bayan wata 3 za a kai ma amarya. In ga kuma yanda za ka yi." Khalifa ya yi dariya ya ce, "Tabɗijan, ai kuwa da na ba su mamaki, ni ma in ga yanda za a yi da ni." Nura ya ce, "Hmm, ka bi su dai a sannu, idan kai baka ba su mamaki ba su su baka mamaki." Mama ta yi tsayuwar daka gun gyara amarya da abubuwan da za su kawo mata ni'ima a jikinta. Ita dai burinta hankalin ɗanta ya kwanta. Fatima ta cika ta batse ta ƙara wani irin kyau, kyau ma mai ban sha'awa. Ta yi fresh, babu abin da ke damunta. Mama ta hana ta fita ko ina don kar ta shiga ɗakin Khalifa. Sai dai shi in ya shigo su gaisa iya falo. Ya yi fushin ya yi mita har ya gaji ya zuba ido. Shi kaɗai ya san damuwar da yake fama da ita a zuciyarsa. A ranar da Fatima ta yi kwana 2 a gidan ana yi jibi za a kai ta gidan Dr. Khalifa. Aka kai kayan lefenta gidansu. Lefen da aka dinga surutun ƙarya ta yi yawa. Wannan ai almubazzaranci ne.
Almubazzaranci ne da dukiya, kamar ba masu neman taimako da za a kashe dukiya irin wannan a lefe. Abinda ƴan uwan Abba suka yi ta faɗa kenan. Daga bisani wannan ya zamo ba abin surutu ba. Lokacin da aka kai su gidan lokacin da aka kai Lokacin da aka kai su ganin gidan Dr. Khalifa da Fatima da za su zauna, wanda yake Court Road, da irin kayan alatun da aka danƙara a gidan, abin sai ya wuce ayi magana da baki, sai gani da ido. Duk wani abunda za a ƙawata gida da shi aƙalla a san yayi kyau sai da aka sa a cikin wannan gida. Komai ya kammala, amarya kawai ake jira. Washe gari ranar Asabar, wanda ya kasance saura kwana ɗaya a kai Fatima gidanta, ta tashi da ciwon kai. A bisa dole Mama tace Khalifa ya shiga ɗakin su ya duba ta. Shi bai ma san bata da lafiya ba, saboda fushi yayi ya daina shiga harkar Mama da ita kanta Fati. Idan ma ya shigo falon ta gaishe da shi, fuska a tsuke yake amsawa, saboda ya gaji da jan ran da ake masa kawai dan an ga ya damu. Lokacin da ya shiga falon suka gaisa da Mama, ya wuce kan tebur zai ci abinci. Ta dube shi tace, "Yau baka tambayi matar taka ba." Ya ɗan taɓa baki kamar bai damu ba ya ce, "Oh, tana ina ne?" Tace tana ɗaki, bata da lafiya. Ya ji wani irin abu ya dakar masa zuciya. Duk da haka ya share, bai bari Mama ta fahimci halin da zuciyarsa ta shiga ba. Yayi zaman sa ya fara tsiyaye tea a kofi yana faɗin, "Me ya same ta?" Ta amsa tashi tayi da ciwon kai da amai. Idan ka gama ka shiga ka duba ta. To kawai ya ce, ya ci gaba da cin abincinsa. Da ya gama ɗin ma, maimakon ya shiga ɗakin su Fatiman, sai ya ɗauki hanyar fita. Mama tace, "Ba za ka duba Fatiman ba ne?" Ya ce, "Af, har na manta." Ya buɗe ƙofar ɗakin, tana kwance bisa gado nannaɗe da bargo, idanuwanta a rufe. Ya zauna kusa da ita ya yaye bargon da ta rufa. Ya taɓa wuyanta, zafi sosai. Ya ce, "Subhanallah." Nan da nan ya ji tsigar jikinsa ta kama tashi. Ya kira Dr. Hafiz a waya ya gaya masa irin magungunan da zai aiko masa da su. Ya fita don ya ɗan haɗa mata abinda zata ci saboda allurar da zai mata. Mama tace za su fita da Anty Sadiya yanzu, za su amso ɗinkunan Fatima, tunda ba kowa a gidan ya zauna ya lura da ita. Zuciyarsa tayi mai fari ƙal. Yau ya samu dama, amma sai ya ɗan kanne. Ya duba agogo ya ce, "Da fita zan yi kuwa." Tace, "Ka ɗan jira mu dawo, bai dace a barta gida ita ɗaya ba sai ƴan aiki, alhalin bata da lafiya." Bayan fitar su Mama ya haɗa mata shayi ba madara, ya zuba mata dankali, shi kaɗai ya nufi ɗaki. Ya zauna gefen gado ya jawo ta jikinsa yana lallaɓa ta kamar ƙwai. Ya rungume ta yana bata shayi tana ɗan sha a hankali. Tace ita dai ta ƙoshi. Wata daga cikin ma'aikatan asibitin su Dr. Hafiz ta kawo magunguna, ya bata ta sha, yayi mata allura guda ɗaya. Tana zuba shagwaɓarta yanda ta ga dama. Hankalin Khalifa ya ƙara tashi, zuciyarsa ta tsimu, komai na jikin Fatima ya bayyana a gare shi, domin wasu riga da siket ne a jikinta marasa nauyi. Ta ƙara zama fara ƙal, ko idanunsa bai iya ɗaukewa a kanta ba. Ita ma tana son ta dinga kallon sa, tunda tana jin nauyinsa. Ganin ya fara shafa mata jiki yasa ta ɗan janye jikinta ta matsa. Yayi narai-narai da idanuwan nan nasa yana mata wani irin kallo mai ɗaga hankali. Yace, "Haba Fatima, kin san matsayinki a guna, bai dace ki biye wa mama kina wahalar da ni ba. Wai ace Fatima tsakanina da ke sai gani da ido daga nesa. Ni fa mijinki ne, ina da haƙƙi a kanki, ko kin manta ne?" Doguwar ajiyar zuciya tayi tace, "Mama ce bata son in zo gunka, ni kuma ba zan yi abu da zai ɓata mata rai ba." Yace, "Ai daman ba cewa na yi ki ɓata mata rai ba, amma ya dace ace ko da da dare ne kina ɗan fakar idonta ki zo ɗakina, ki taya ni hira, ki ɗebe min kewa, tunda kin san dole ina fama da damuwa a zuciyata ko? Tunda kika dawo gidan nan da zama, kullum dare bana iya barci saboda kewarki Fatima. Ina son ko ƙaƙa ne in dinga jin ɗumin jikinki ko rungumar ki na yi, ai zan ji daɗi a zuciyata ko?"
Amma ke ba ruwanki, sai biye wa mama kike kina share ni. Sai dai in shigo in ganki, kyanki na ƙaruwa, zuciyata tayi ta fama da kewarki. Ya kamata ki tausaya min, Fatima. Ya kamo hannunta ya ƙara janta jikinsa. Ya rungume ta sosai ya ci gaba da cewa, wallahi Fatima, ina son ki son da ban taɓa zaton zan ma wata ɗiya mace a duniya ba. Saboda kafin ke ba zan iya tantance miki meye soyayya ba. Ni dai na san ina mu'amala da mata, amma ban taɓa damuwa da wata ɗiya mace ba sai da na fara ganin ki. Na dinga jin tamkar zan mutu idan bana tare da ke. Duk wata natsuwa takan gushe mini idan ban ganki ba. Shi yasa na rikice na gigice lokacin da na ga katin ɗaurin aurenki da Musbahu. Fatima, idan ciwon son ki ya tsananta a zuciyata, sai in dinga jin kamar ba zan iya doguwar rayuwa da ke ba. Fargaba takan kama mini zuciya, in rasa yanda zan yi da raina. Fatina, don Allah. Yayi shiru ya kasa ci gaba da magana. Tausayinsa ya kama ta sosai, ta ji ciwonta ya sauka gaba ɗaya. Babu abinda ke gabanta sai Khalifa. Ta dinga jin wani so da shauƙi yana ratsa mata zuciya, kamar yau ne ta fara sanin Khalifa. A wannan lokacin da kanta ta sa hannayenta biyu ta rungume Dr. Khalifa ƙamƙam a jikinta tana hawaye. Ya sa harshensa ya dinga lashe hawayen nata yana faɗin, "Fatima, Fatima, kukan me kike yi?" Ta tura bakinta cikin kunnuwansa tace, "Kukan farin ciki ne, kada ya dame ka." Yanda tayi mai shima haka yayi mata. Yace, "Farin ciki kala-kala ne, Fatima. Don Allah fassara min yanayin farin cikin da ya sa ki kuka." Tace, "Babu wani farin ciki ga masoyi wanda ya wuce mai son sa ya so shi. Hausawa kan ce son maso wani ƙoshin wahala ne. Idan mutum yana son wanda baya son sa, ya gamu da wahala. Idan kuwa mutum yana son wanda yake son sa, yana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. A yau ban san wanda ya fi ni farin ciki ba, shi yasa nake kuka." Khalifa yayi murmushi yace, "Allah sarki, ashe in dai haka ne zaki yi ta kuka, tunda ni yanzu na fara nuna miki so da tattali har zuwa ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwata. Fatima, ina fatan Allah ya sa in mutu in bar ki, saboda na san insha Allahu zaki ta min addu'ar neman gafarar Allah. Bayan haka ina kimanta wa kaina halin da zan shiga idan na riga ki mutuwa. Mutuwa ta sutura ce a gare ni. Idan ya kasance kin mutu, Fatima, don Allah ki dinga yi min addu'a." Ta katse shi cikin damuwa tace, "Don Allah ka daina batun mutuwan nan haka." Yace, "Ƙyale ni in yi, Fatima. Duk mai rai mamaci ne. Duk yanda muka kai ga son rayuwar duniya, sai mun mutu. Tuna mutuwa shi ke sa mutum ya yi wa kansa hisabin ayyukansa, ya dinga sanin cewa zai haɗu da Allah kuma zai ga abin da ya aikata mai kyau ko kishiyarsa." Tace, "To ni dai na ji, don Allah mu bar wannan maganar." Yayi murmushi yace, "Shikenan, na barta." Tace, "To ni dai na ji, don Allah mu bar wannan maganar." Yayi murmushi yace, "Shikenan, na barta." Ya ci gaba da ɗan lallatsa mata jiki har sai da yayi nasarar kashe mata jiki. Gaba ɗaya ya kasance bata da wani kuzari sai yanda yayi da ita. Duk zazzaɓin da take fama da shi sai da ta neme shi ta rasa, sai tsabar tsananin son Khalifa da shauƙinsa. Ya zare jikinsa ya miƙe, ya sa wa ƙofar key, ya ƙara rufe labulayen ɗakin yayi ɗan duhu-duhu. Tsoro ya cika zuciyar Fatima, ta tashi zaune tana roƙon don Allah ya taimake ta kada yayi mata wani abu. Yace, "Kiyi haƙuri kawai, Fatima, nima bana son yi miki wannan abun a nan gidan, sai a gidanmu. Amma a halin yanzu zuciyata ba za ta taɓa iya haƙuri ba. Kada ki jefa ni cikin fushin Ubangiji, ki sa in je in aikata saɓon Allah. Kada ki jefa kanki kema cikin fushin Allah, kuma kin san matsayin matar da take gujewa mijinta." Jikin Fatima ya dinga rawa ganin yadda ya nufo ta gadan-gadan. Sai kawai ta sallama zuciyarta. Ta gama karaya, ta tabbatar idan bata bashi haɗin kai ba za ta ƙarfin tsiya tun kai ba zai yi ta ƙarfin tsiya, tunda idanuwansa sun rufe, hankalinsa a tashe yake sosai. Tuni zazzaɓin Fatima ya dawo jikinta, ya ɗauki zafi sosai.
Yayi sauri ya kai ta banɗaki, ya sa tawul da ruwa ya dinga shafa mata a jiki, sannan ya ce ta daure tayi wanka. Fatima kuka take sosai, da ƙyar tayi wankan. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata, ba ƙaramar wahala ta sha ba. Idanuwanta suka yi ja. Bayan ta gama wankan ta ɗaura zaninta ta zauna jigum tayi tagumi. Tana tunanin wannan azabar ake sha idan anyi auren. Shin haka Khalifa zai ta yi mata, zai yi ta gwada mata ƙarfi yana gana mata azaba? Kai, gaskiya da sake. Ya turo ƙofar banɗakin ya shigo, a tsorace ta miƙe har abin ya bashi dariya. Ya fahimci tsoronsa take ji. Shi kansa ya san ya bata wahala. Ya matso dab da ita ya ce, kiyi haƙuri Fatima, kowace mace da kike gani tana rayuwa da mijinta sai da ta sha wannan wahalar. Ki kwantar da hankalinki, na lokaci ɗaya ne. Daga yau ba za ki ƙara jin zafin haka ba. Ta dinga sharar ƙwalla, ya ce, don Allah ki daina kuka, in dai ba so kike nima in miki kukan ba. Wannan abun da na yi miki ne don ina son ki. Bai dace ya zamo abin damuwa a zuciyarki ba. Kin ga gidan nan ba mu kaɗai ba ne, idan su Mama suka dawo suka ga kina kuka kin san zata damu. Don Allah kiyi haƙuri ki daina, tunda ba kya so ba zan ƙara yi miki ba. Ya lallaɓa ta ya ƙara rungume ta a jikinsa yana gaya mata kalamai masu sanyi har zuciyarta ta ɗan lafa. Ta fito daga toilet ɗin ta taras ya sauya shimfiɗar gado da kansa. Mutumin da ba abinda ya sani a rayuwarsa sai ya huta, komai yi masa ake yi. Bayan ya gama ya fito, lokacin ta gama sa kayanta ta haye gado. Har yanzu idanuwanta jawur suke. Ta ƙi yarda su haɗa ido da Khalifa, a bisa dole ya ƙyale ta. Ya koma gefe ya zuba mata ido yana murmushi. Shi kaɗai ya san abinda yake ji a zuciyarsa game da ita. Shi dai kam yau ya san ya kwanta da mace. Ya gamsu, ya fara sanin meye sirrin da ke tattare da matar aure ta sunna wadda ke da bambanci da ta bariki, wadda a baya suka ɗauka ita ce rayuwa ta cinyewa da burgewa. Ashe duk wani sirrin kwanciyar hankali na tare da matar aure. Haƙiƙa zai riƙe Fatima da kyau, domin yau kam ya san yayi aure na burgewa da morewa. Ya ɗaga hannunsa yana ma Allah godiya da ya bashi Fatima. Ya miƙe ya ɗan shafi fuskarta, baya son fita daga ɗakin, amma haka ya daure ya fita hankalinsa kwance. Ganin har yanzu su Mama basu dawo ba, sai dai yana fitowa ya ci karo da motarsu ta shigo. A tsaitsaye yayi musu sannu da zuwa, ta tambaye shi jikin Fatin, yace da sauƙi, ya ɗau motarsa ya bar gidan. Ɗakin su Fatima ya fara shiga jin zafin ɗakin su Fatima ta fara suka fara shiga, jin zafin da jikinta yayi fiye da ɗazu yasa ta kira Dr. Khalifa a waya. Ta hau shi da faɗa tace, ya na ji jikin Fatin da zafi haka? Baka bata magani ba ne? Gabansa ya faɗi, yayi zaton ko wani abu ta fahimta. Ya san halin mamansa da wayo. Har allura nayi mata mama zai sauka ne. Tace, wane irin zazzaɓi ne wannan, an auna jininta? Yace, ina zuwa, zamu zo da Dr. Bashir yanzu mu auna. Ya iske Dr. Bashir a ofis ɗinsa a asibitin, ba aiki yake ba, kulle kansa kawai yayi yana hutawarsa. Dr. Khalifa ya ce, ka taso muje ka auna min jinin matata, zazzaɓi yake damunta. Idanun Bashir a lumshe ya ce, kai me kake yi da baza ka ɗebo jinin ka taho da shi nan a auna ba? Dan Allah ka ƙyale ni, bacci nake ji, jiya kwana na yi ba bacci. Shi yasa na ƙi tafiya gida don ba za su bar ni in yi bacci ba idan naje. Dr. Khalifa ya ce, don Allah taso mu je, Mama sai faɗa take min. Dr. Bashir ya tashi yana mita ya ɗauki wasu kayan aiki suka shiga motar Dr. Khalifa suka danno gidan. Fatima bacci take sosai, sai Mama ce a kanta, ko da jin yanayin fitan numfashinta ka san tana jin jiki. Mama ta fice ta bar su. Dr. Khalifa ya zauna kusa da ita, ya ɗauko hannunta ya ɗora kan cinyarsa. Ya amshi sirinjin ya soka mata akan jijiya, zai ɗibi jininta. Ta saki ƙara mai ƙarfi. Ya buga ƙafa da ƙarfi ya ce, "Oh my God, kaga abinda nake gudu ko?" Dr. Bashir ya amshi jinin yana hararsa, ya saka a cikin wata 'yar na'ura da ya riƙo a hannunsa. Fatima ta tashi ta kama kuka. Dr. Khalifa ya ƙara ruɗewa ya rungume ta yana lallashinta. Dr. Bashir ya ce, kaga idan ba za ka sake ta mu yi aikin da za mu yi ba, zan yi tafiyata. Haba mutum, sai nacin soyayya tamkar aka.
Tamkar a kanka aka fara aure. Ya maida idonsa ga Fati ya ce, ke Fatima, ƙarfafa jikinki, bana son shagwaɓa. Tashi ki yi tafiya in gani. Fatima ta ƙara narkewa a jikin mijinta cike da shagwaɓa ta ce, ni ƙafata ciwo take, ba zan iya tashi ba. Dr. Bashir ya fiddo ido ya ce, ai ko dole ki tashi, idan baki miƙe ba ya zan fahimci ciwon ki? Khalifa ya ce, ni fa bana son iskanci. Duk ciwon da zaka gani zaka gani a jikinta, ba zaka wahalar min da mata ba. Ko dan ciwon ba a jikinka yake ba. Dr. Bashir ya ce, Allah Allah ta tashi, kai ne kake ƙara shagwaɓa yarinyar nan. Khalifa ya lallaɓa Fatima ta tashi ta fara tafiya, da ƙyar ta kai bango ta dawo za ta zauna. Dr. Bashir ya ce, a'a, bai isa ba, ci gaba da tafiya. Khalifa ya fusata ya ce, kada Allah ya sa ka duba ta, in dai sai ta ci gaba da wahalar tafiya, kana gani fa da ƙyar take tafiya. Bashir ya yi murmushi ya ce, Abubakar, kai ne ka haifarwa da Fatima wannan ciwon. Ya ja tsaki, to ina ruwanka? Kai dai ka yi aikinka mana, ni bana son sa ido. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.